Yadda wani soja Kirista ya kashe babban malamin addini a Yobe, da fasto aka kashe da ba a zauna lafiya ba. A jiya aka tashi da wani labari mara daɗi ne yadda wani kafirin sojan Najeriya ya kashe wani babban malamin addini a jihar Yobe mai suna Goni Aisami a hanyarsa ta dawowa daga Kano zuwa Gashuwa. A wani rahoto na BBC Hausa ya tabbatar da cewa wani soja ne ya harbe shahararren malamin Gwani makarancin Alkur'ani mai girma mai suna Gwani Aisami Gashuwa. Kuma sojan ya kashe shi ne domin ya sace motar malamin ya kuma siyar. BBC Hausa ta rawaito cewa shehin malamin ya dawo ne daga Kano akan hanyarsa ta zuwa garin Gashuwa a jihar Yobe, inda ya haɗu da sojan mai suna Kofur John, wanda baya sanye da kayan soja a lokacin. Sai ne malamin ya rage masa hanya, inda ya faɗa wa malamin cewa shi soja ne. Shehin malamin ya ɗauke shi a motarsa ya kuma rage masa hanya. Sai dai a lokacin da malamin ya buƙaci kama ruwa ya sauka zai kama ruwa, sai sojan ya fito da bindigarsa AK-47 cikin kayansa ya harbe malamin. Bayan sojan ya kashe malamin sai ya kira abokinsa mai suna Lance Kofur Gideon domin ya taimaka masa ta tafi da motar malamin. Sai dai dubinsa ta cika ne bayan da al'umma yankin suka zata hatsari ne ya afku, inda suka ankarar da 'yan sanda. Zuwan 'yan sanda wajen sai kuma suka tarar da sojojin suna ƙoƙarin tafiya da motar shehin malamin. Nan take suka yi musu ƙofar rago suka kame su a lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Sojan da ya kashe malamin Kofur John ne baiwa 'yan sanda labarin yadda ya kashe malamin. Zuwa yanzu sojojin biyu da suka kashe shehin malamin suna hannun 'yan sanda. Tuni dai aka yi jana'izar malamin kamar yadda musulunci ya tanada, inda malamai da sauran al'ummar musulmi ke ci gaba da alhini da kokawa gami da kiraye-kiraye kan gwamnati ta gaggawa hukunta waɗanda suka aikata wannan laifi. Domin rashin hukunta masu laifi shi ke sa ɗaukar doka a hannu.
Wannan kisan da aka yi wa Malam Muhammad Baba Gwani Aisan ba mu yafe ba kuma ba za mu yafe ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a hukunta wanda suka yi wannan hukunci na zahiri wanda zai sa al'ummar musulmi ta gamsu an mata adalci. Na uku, malaman addinin musulunci da idan abu ya faru, kun tuna matsalar Debora lala wajen kima mu a gurinmu, waccan annabi ta zaga fa, amma ƙasar nan ta ɗauki ɗimi. Wannan malamin waye zaga? Amma yanzu da ita da ta zagi annabi da shi da bai zagi kowa ba, a yanayin yadda Najeriya take ciki a haka, wa aka nuna ya fi gata? Waccan da ta zagi annabi. Kun ga yadda abin yana faruwa, yadda galibin manyan ƙasar nan da 'yan siyasa suka fito suka yi ta cewa sun yi Allah wadai da ɗaukar doka a hannu. To wannan saƙo nake aikawa zuwa ga manyan ƙasar nan da kuma malaman ƙasar nan. Malaman da in abu ya faru kuke wuf ku zo ku ce ba ku yadda da ɗaukar doka a hannu ba. Shi ma wannan sojan da ya kisa ai ba doka ya bi ba, shi ma doka ya ɗauka a hannunsa. To wajibinku ne in dai ku shugabanni ne da gaske kuma al'ummar musulmin kuke shugabanta, tun da yanzu an san wanda ya kisa, wallahi ina rantse muku da Allah, wannan kisan da aka yi da wani fasto aka yi ma wannan kisan, wallahi kan ba za ta daina bin wannan haƙƙin ba. Na farko tukunna sai sun je sun yi ido biyu ido sun ga waɗanda suka yi kisan, sannan za su yi ta bin kes ɗin tun daga yanzu har zuwa lokacin da za a hukunta wanda ya wannan. To ƙalubale gare ku shugabannin addini da duk wani kinkime man malami da in abu ya faru zai fito ya ce an tattaka doka. To yanzu aiki ya same ku, ku tsaya ku bi wannan haƙƙin yanzu har sai kun tabbatar da cewa an hukunta shi, don yin hukuncin shi zai hana mutane ɗaukar doka a hannunsu. Na biyar, yanzu wannan malamin ka ƙaddara cewa yana da 'ya'ya ko bai da ɗalibai, ballantana yana da ɗalibai. Idan aka mai wannan yanzu ta sha ruwa, jiba aka yi ma wani irin wannan malamin yana da ɗalibai aka kashe masa malami ta sha ruwa, don Allah gata in an sake kashe wani malamin yana da ɗalibai, akwai ɗaliban da za su jira gwamnati su ce sai ta ɗauki mataki ko doka za su ɗauka hannunsu? Doka za su ɗauka hannunsu. Ba wani maganan doka, don masu yi ba doka suke bi ba. To abin da kullum muke kira, ɗaya daga cikin abin da zai rufe hanya ta ɓanna, in abu ya faru ita gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace ta hana mutane ɗaukar doka a hannunsu. Amma wallahi in ba su yi abin da ya kamata ba, Wallahi ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a kasai mutane sun ɗauka. Sana abu na shida bayan wannan, muna kira ga gwamnatin jihar Yobe da ta ƙasa, wannan mutumin a tabbatar da cewa wannan malamin an biya iyalansa diyyar kisan da aka yi masa. Don mun ga waɗanda ake kashe su kisan ba ta irin wannan hanya ba, kuma a je a biya 'yan uwansu diyya, kuma a yi musu ta'aziyya, a lallashe su, kuma a ba su haƙuri. Saboda haka a madadin a wannan majalisi da 'yan uwa na garin Gashuwa da al'ummar jihar Yobe da ta ƙasa ga baki ɗaya da musulmi yake a Najeriya, muna ta'aziyar ɗan uwanmu a addini Malam Muhammad Gwani Aisam. Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa iya wahala kenan, kuma Allah maɗaukakin sarki ya bi masa haƙƙinsa.
Ga karatun malam na ƙarshe kafin rasuwarsa, inda yake jan hankali ga malamai kan fitinar da kunnuwa tsakaninsu, gami da jan hankalin matasa yadda ake wasa da imaninsu. Da fatan Allah ya wa malam rahama. Amin.
Fahimta. Saboda wannan addini fa da muke lahira za mu ci. Yanzu sirikina shekara da shekaru nan muke zai muna karatu. Bane ya ce malam ni fa bana ba zan iya zuwa karatu ba. Baban Hajara. Duk kullum a nan kuke bai kujera. Yace ba zan iya zuwa karatu malam saboda ina jin jikina ba daɗi. Azumi kana muka sai gashi mun je mun ne shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙari da Allah mu gyara tsakaninmu da Allah. Wannan adawa da muke ta cin mutuncin junanmu mu takaita ta haka. Ni da kai a gidanmu ɗaya. Abin da kake kai shi nake kai. Kuma ɗaukakan Allah nake ba ita. Wannan karatun da kake gani wani fanka kashi inda zai fi ni karatu su 10 ba za su saurare shi. Allah ne yake yi ba mutum ba ne yake yi. Malam Sani. To saboda haka mu dinga yin haƙuri da junanmu. Mu dinga takaita yaƙar junanmu da ɓata junanmu da muke kawai don ƙiyayya. Na biyu, jan hankali ga matasa. Matasa, kaga garin nan Allah mana arziki ba mu da daba kamar da mabai yake faɗa kullum. Amma yanzu an ɗauko abubuwa na fitina. Kaga yadda aka ɗauki ball, kaga ball da kuke gani? Wannan ball da kuke gani ake na irin su League League, irin su Premier, La Liga, Champions din. Shi bature asali ya kawo wannan dan ya mutane da addini. Kuma gashi ya faru. Ba wai zahiri yanzu misali, yau an waye gari yanzu an mai da yan ball yan caca. Yanzu misali, ai ba kallon ball ne kaɗai alaji illa ba. Sai a ce to yanzu za a yi champion, an yi first leg, za a yi second leg. To man sani sai a je a ɗauko takarda in ya mure ci gaba ba. Sai ka ce to club kaza ne zai ci club kaza. A cikin tsakanin minti 10 kaza. Do kaza in ka ci akwai matan ka zaka ci 100,000. Akwai matan zaka ci tun daga kan 5,000 zaka fara har ka kai 200,000 kuma ka ci kana murna. Shin wannan ba caca ba ne? To bari ma ka ji mafi muni. Wai haka din yanzu sai aka samu wasu saboda tsabar wani ɗin su je wurin bokaye kuma. Bokaye fa ake zuwa. Sai ce da Allah arama duba mana. Magana ga mara nan. Duk wanda ya je wurin mutum wanda zai gaya mar abin da zai faru. Yayi imani ya zan kafiri inda zai mutu a ranar wallahi tallahi wuta zai. Manzo Allah ya ce man ata kahin. Kun san ko abin da boka ne da bokanci ba? Wayannan malaman da kuke ganin su kuke musu kuskure ma bokaye ne fa. Kar ku musu kuskure ma bokaye ne fa. Duk mutumin da zai ma surkulle a addini boka ne. Kai da wannan. Kaga wannan ruwan in nace ɗau ruwan nan yi kaza wallahi bokanci.
Bokanci ne.
Duk wanda zai dora ka a wani aiki wanda aikin na baka da magabaci a kai wallahi tallahi koda da Qur'ani ne boka ne. Ai bokaye kala biyu ne, akwai baƙaƙen bokaye akwai fararen bokaye. Shi baƙin boka shine mai aiki da ruhanai, shine wanda muka sani. Farin boka kuma shine ya fake da Qur'ani, shine kuma suke ruɗa mutane. Wayannan kuke gani suke shanawa a gari suke yaudarar mutane din wallahi boka ne. In ka je musu ka je wurin boka don ka san wannan. Saboda kaga ballan nan ku tsaya makaruhin ku je ku kalle Madrid ku tashi ku dawo. Amma idan mutum shiga wannan cacar Billahi alazim la ilaha illa huwa, daɗe yake da dan caca. Ita ko caca idan ka yi ta, dukiyar caca kaman ka ci dukiyar zina ce ko dukiyar giya. Wanda zai je sai da wiwi ko sai da giyar kwalba, to daɗe kuke.